Al'amarin Maryam kashi na 5 da ɗaya, wato 51, wadda kuma kashi na ƙarshe kenan da yardan Allah al'amarin Maryam ya zo ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah shi ne abin godiya, tsira da aminci da salati da sallame ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah, farkon ƙaga ƙarshen aiki, ɗan Abdallah da Amina, abban Fadimatu bintu Zara. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Bature dai baya cikin hayyacinsa, zaka ce shi yake lebo, sai shige da fice yake a ɗaki zuwa ofishin Ishak. A littafi na al'amarin Maryam inda muka kwana kenan, to a halin yanzu a cikin littafi na 51 kuma littafi na ƙarshe za mu ƙarisa abin da ya rage. Dab da magariba Momi ita da mama suka zo da rubutu tsibi-tsibi wadda aka karɓo mata daga gun malamai daban-daban. Lokacin ta fita hayyacinta aka bara ɗura mata rubutu. Bature aka bari ya shige ɗakin, su kuma suna tsaye tirko-tirko. Daga ciki suka ji nishin Mimi da yake tashi. A halin yanzu ya fito ya wasu Momi bayani, har yanzu dai da ragowa, amma zuwa 8 na dare aka ce in bata haihu ba CS za a mata. Nurse ta leko ta ce ka zo tana kiran ka. Ya tafi, Fati ta bi bayansa, aka hana ta shiga, ta ciro ID card ɗinta na aikin likita ta nuna, aka bar ta ta shiga. Safar hannu ta karɓa ta sa ta duba Mimi, tabbas ragowar naƙudan da saura, in ta taho gadan-gadan kuma sai ta koma. Ta kalli Mimi cikin tausayi ta ce, ta yi laushi ta haɗa zufa kamar ruwa ya dake ta, ta ce Mimi ki daure ki ne shi kin ji. Bata amsa ba, ta dubi saitin da ya baturenta yake fuskar shi ta shafo, sai Maryam ki daure ki ne shi ko kaɗan ne, ki daure ki dan Allah, dan mu zaki kawo mana duniya. Buɗe jajayen idanunta da suka kaɗa ta yi ja, sai ba zan iya ba ya bature, numfashi da nishi na iya ƙirji na yake tsayuwa, baya iya kaiwa cikina. Ka san dai ina tsananin son ka, da zan iya da zan yi ko saboda kai. Ya share ƙwallon da ke zubo mata da nasu a ransa ya ce dama haka mata suke wahala wajen haihuwa, amma wasu mata sai su yi ta haihuwa kamar ba su san ciwon jikinsu ba, ko mahaukata ne su. A fili kuma ya ce na san kina so na Mimi, tun da kike wannan hali ma baki manta da kina so na ba, kika faɗa mini kina wannan wahala don ki haifo mana sanyin idaniyarmu ne. Sai to ina zuwa yanzu Mimi. Ya miƙe fito ya koma ofishin Ishak. Ɗaure fuska ya ce Ishak, na rasa dalilin da ya sa kake mini haka. Me yasa kake wa Maryam haka ne? Kake mata wannan hukunci? Me ta maka? Lokacin da matarka ta zo haihuwa tsayuwa kai a kanta sai da ta haihu cikin sauƙi, ni ne zaka azabtar da tawar matar? Tun muna yara muke tare, tun jiya take abu ɗaya, gashi tana neman taimakonka. Duk ƙarfinta ya gama ƙarewa. Ishak ya dibirbirce domin tun da aka kawo Mimi ya kasa taɓuka komai, ko ɗakin da take ya kasa shiga, sai dai ya tura likitoci mata da kuma nas, domin a ganinsa zuwa kan Mimi a halin lebo kuwa kamar ya keta alfarmar amininsa ɗan uwansa ne. Tun safe Bature ke fama da shi ya duba ta, amma ya ƙi a matsayinsa na babban likitan mata. Sai gashi sun tafi rimi-rimi sun kusa zuwa ɗakin zai ce na manta ban ɗauko wani abu bai koma ya rufe ofis. Ya kalli Bature ya ce kai haƙuri abokina, na tura Dr. Salma ta duba ta, inda matsala za ta faɗa min ko ban je ba. Bature ya fusata ya bugi teburin gabansa ya ce wallahi idan Mimi ta mutu ko bisa wani dalilin kamar ma'ana, wallahi ba zan duba amintakar da ke tsakaninmu ko ƴan uwantaka ba, sai na kai ka kotu. Allah ya baka haƙuri, mu je na ganta. Ya miƙe ya fara duba lokar teburin da ke gaban shi yana neman wani abu kuma ya rasa me yake nema. A zuciyarsa addu'a yake Allah ya kawo mafita, baya so ya duba ya keta alfarmar Bature ya duba masa mata. Dr. Salma ta shigo ta ƙofa, ya mata ya hamdala a zuciyar shi ta ce doctor na duba ta, na zaci fitsari ne ya hana ta haihuwa, amma na zuke mata fitsarin har yanzu ƙarfinta kuma ya gama ƙarewa, mai yiwuwa fa sai an tafi an mata CS da gaggawa kar wani abu ya faru da ita. Bature ya rinsa ido, ya shiga miƙo takarda ya ce masa ka sa hannu za mu shiga CS. Dr. Salma ta fita bayan Ishak ya fito. Bature zai sa hannu domin a shiga da ita ɗakin operation, shi ma ya miƙe ya fara sa kayan aiki. Salma ta dawo ta ce alhamdulillah, yanzu doctor na haɗu da Sista Zubaida sun duba ta a hanya ta haihu. Kafin ta gama faɗa Bature ya yi hamdala ya yi waje inda ya shiga ɗakin ya tarar a kulle ta ciki. Ya juya ya kalli su mama da fuskansu da ya nuna alamun murna. Suna ciki ne? Suka ce eh suna ciki, su uku ne da ya Fati suna zaman jira har Ya gaji, ya je sallar da ake bin sa bashi ya dawo, amma har yanzu ba su buɗe ba, sai da suka yi awa 2 a ciki kafin su buɗe. Lokacin har ya fidda tsammani lafiya suke ciki. Ana buɗewa suka ɗori ɗakin, an gyara komai kalkal, sai kamshin Dettol da ke tashi. An yi wa baby wanka, Mimi an mata, tana sanye cikin kayan asibiti dark blue kamar yadda dokar asibitin yake na mai jinya baya sa kowane kaya sai nasu. Tana kwance suna ɗaukar baby, ita tana kallon sa tana murmushi, ta kafe mama da ido. Wani masifar son mamanta take da ta zamo uwa saboda wahalan da ta sha. Tabbas uwa ta cancanci a jinjina mata. Ashe haka iyaye mata suke shan bakar wahala kafin su ga ɗansu. Gaskiya Farida da ta ce mutuwa ta yi ta dawo bata ga laifinta ba, duk dan dai kawai wai ta zama uwa. Ka haƙiƙa uwa ta ci a jinjina mata. Ai wallahi duk dan da bai bi uwarsa ba ya shiga uku. Momi ta dube ta tace, "Sannu Maryam, kin samu ya mace." Bata ce komai ba sai limshe ido da ta yi. Kwanciya bacci ta saboda alluran baccin da aka mata. Sama sama ta ji shigowar Ishak ana ta zuzuta kin baby. A haka bacci mai yawa ya ɗauke ta, bata tashi ba sai bata san ƙarfe nawa ta kai ba. Fati ne ta raka ta ban ɗaki ta yi brush, ta canza mata pad, kana ta dawo ta faɗa mata, ta haɗa mata ce ta shanye tas. Mama na zaune da jaririya a hannu, ta ce a zuciyarta, "Wai yau ni ce riƙe da ɗan Mimi? Ikon Allah kenan, Mimin da aka sha fama akan neman mijin aure, yau gashi babu, gashi abu ya wuce. Lallai komai yayi farko zai yi ƙarshe, babu abin da bai da ƙarshe sai sarautar Allah, komai lokaci ne." Aka miƙa mata yarinya, ta karɓa a kunyace tana kallon ta, babu inda ta bar Momi, kamar su ɗaya sak. Sumar kanta ce kawai irin ta Mimi, domin ga ta nan a cike. Momi ta ce, "Ki bata nono ta sha, tun ɗazu take tanɗe baki." Da Bature ya bata dabino. Mimi ta ce, "Momi, babu ruwa." "Ba haka ake ba, ta kama in ta kama ta zuƙa zai zo." Mimi ta fara yarfe hannu saboda wani zafi da ta ji. Sai Momi, a bata madara mana kawai, abu dai ya zamo babba. Tun suna ganin abin fa wasa ne, sai da suka fahimci da gaske take, ba za ta iya baiwa yarinya nono ba. Aka fita zuwa ofishin likita domin tambaya wace madara za a bata kafin ta saba. Bature ya taso bayan fitar su, ya kwanta kan gadon da suka sa yarinyar su a tsakiya, ce, "Ki bata nono, Mimi Love, kin ga in kika bata yanzu shine face ana so kuma baby ta fara shan nonon uwa tukun kafin ma." Yana mata wasa dai jikin hikima. "In kika bata kenan sai a ci gaba da bata madara." Ta ce, "To ya Bature na." Ya miƙo mata yarinyar, ta zauna ta fara bata, tana cije baki. Haka ta zaure yana shafa kanta zuwa bayanta har ta haƙura ta saki jiki. Ya matso yana matsa mata jikinta. Ko a nan aka tsaya dai burinsa ya cika, Mimi ta haihu da shi, tana kuma shayar da ɗiyarsu nono. Ta ce, "Mimi, ki yi haƙuri, na so a ce yadda kika wahala sunan ki zan saka wa bebin nan, amma na riga na yi alƙawarin sa mata sunan Momi tun lokacin da aka yi scanning aka ce mace za ki haifa." "Babu komai, ai Momi duka uwar mu ce." "Komai ya Bature, na fi son ta ci sunan Momi don da Momi take kama, kamar ita ta haife ta." "Na gode Mimi, amma na ji Momi tana cewa wai kamar mu ɗaya da jaririn." To, Fati ce ta shigo ta gansu a haka, ta koma da baya ta tarar da su Momi riƙe da takarda daga gun likita. "Momi, ina za ku je?" Mama ta ce, "Sunan madarar da likita ya rubuta ne za mu kai wa Bature ya je ya siyo a bata." Fati ta ce, "Ku koma kawai abinku. Mimi dai da muka yi ta fama da ita ta ba wa bebi nono ta ki, to ga mijinta can ya lallaɓa ta tana shayar da yarinyar su." Mama da Momi suka kalli juna haɗi da mamaki. Take suka shige ɗaki a tare suka tarar da su kamar yadda Fati ta faɗa musu. Yana ganin su ya sabce ya sanfe ya ce, "Momi, takwararki aka samu, Halimatu." Suka haɗa baki ita da mama suke ce, "Masha Allah, to Allah ya raya ta." Murnan sunan da aka sa wa Momi ne ya mantar da su abin da suka zo da shi. Washi gari aka sallame ta suka wuce Kano, aka bar Bature da kewan familinsa a can Kano kuwa a gidan Babba. Tun bayan saya wa mama mota, kowace daga cikin yaran nan suka sa 'ya'yansu a gaba akan lalle sai sun saya musu motoci, dan ba ɗaya suke buƙata ba, in dai ɗaya ne sun yi kunnen doki da mama. ‘Ya'yan gabaki ɗaya a halin yanzu sun yi karatun tane su nan suka haɗa kai suka ce su ba su da kuɗin sayan moto, su bari komai lokaci ne, kuma ai akwai motar gida wadda babba ya saya ake kai su duk inda suke buƙata. Bayan haka mama dai sun san ba za ta musu ɗagun kai saboda tana da mota ba, ita su ba su da shi. Rashida ko mijinta ya dawo tun bayan da shi da amarya kanwar shi tun bayan shi da amarya da kanwan ta yi musu tsami.
Ƙwarnafi dai ya kwanta, ita kuma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce ai sun rabu kenan. Bai haƙura ba, yana ta nace, ita kuma tana ta yankwana shi. Mimi jego dai ta samu yadda ta kamata. Mimi mai jego ta samu mutane ba kaɗan ba. Mama mace ce mai kula da ɗa, ko ruwan shayi idan ta sai ta tafasa take ba wa Mimi ta sha. Tsakaninta da bebi kuwa sai dai in za ta bata nono ne za a kai ta. Kullum tana bayan mama. Mutane kuwa suna nan ko ta ina suna shigowa. Fauza ta zo daga Lagos kuma ta kawo wa Mimi wani irin Yoruba leshi wadda suke sakawa a event ɗinsu, ya kai yadi 15. Kana ganin shi kuwa ka san zai yi masifar tsada, duk da dai wadda ya gani wadda aka bashi a matsayin kyauta, to tabbas ba ka san hannun shi ya cuɗi baya. Daga ganinta kuwa ka san ta fara kama ƙasa, har da motanta ta zo wadda Sunusi ya saya mata. Mimi ta dinga murna. Mama ne ta karɓi leshin nan ta kai shagonta na ɗinki wadda ta buɗe ta zuba yara maza. Nan suka ɗinka wa Mimi buba da zani, Bature suka masa ɗinki irin na Yarabawa. Alheri ta ko ina shigowa yake, Bature ko tsinke bai saya wa bebi ba. Anti Mami ce ta yi komai da komai har kwanan da bebi za ta fara cin abinci a yaye ta, bata bar shi ya sayi komai ba, an tanadar da komai. Ranar suna Audu ya kawo saniya da rago aka yanka wa Halimatu, wacce Little ta fara kiranta da Mima. Ranar suna da yamma ya iso, Mimi ta bashi leshin nan da Fauza ta kawo, ta faɗa masa Fauza ce ta kawo musu, ya karɓa ya saka sa. Sanin matsayin Fauza a gurin Mimi ne yasa ya saka, ita ma ta saka, aka dinga ɗaukan su hoto yana riƙe da Mima. Fauza ta ji daɗi sa kayan nan da suka yi ba kaɗan ba. Nan ta ci gaba da renon Mima ita da mama, kuma a zamanta da Rashida tana ƙara ba ta shawarwari yadda za ta koma idan ta koma ta haƙura ko dan ɗan da ke tsakaninsu. Ta ji shawarar Mimi inda ta tashi ta tatse shi kuɗi kafin ta yadda, inda aka ƙara ɗaura aure ta tare. Amarya dai dole dai sai da ta kwantar da kai inda aka zauna lafiya, domin yanzu ita yake wa wulaƙanci akan Rashida. Dama Hausawa sun ce bulalar da aka daki uwar gida da ita tana nan tana jiran amarya. Don haka ki daina murna don mijinki na wulaƙanta kishiyarki a kanki, domin wata rana ke ma haka zai miki. Mimi ta yi tas, ta yi kyau da ke an samu jego original, ta yi shar kamar ba ta haihu ba. Tana yin 40 ya zo ya kwana suka koma tare. Mama ne ta dinga cewa su kular mata da Mima, domin kowa ya san yadda mama ta ɗora wa Mima son duniya fiye da komai a yanzu. Tana ta fargabar haɗuwarsu, kamar ya sani kuwa ya ƙyale ta sai da ta kwana 4 da dawowa, lokacin ta saki jikinta sannan ya far mata. Aiko ta yi ihu ba kaɗan ba suna kokuwa, har ma ta tashi Mima da ke kan gadonta a gefe. Dole ya haƙura kar ta tara masa 'yan aikin gida a wannan dare. Kwana 2 dai ana abu ɗaya, da ya gaji ya tambayi Ishak wai in mace ta haihu kan ƙara matsewa take yi ne kofan. Ishak bai bashi amsa ba sai dariya da ya dinga ƙyaƙyatawa. Ba kaɗan kaɗan ba ya fuskanci matsalar Bature, domin shi ma sun yi haka da Farida. Sai da ya gama dariya ya bashi amsa. In mai kyan jiki ce tana sake kamewa ta yi tsam, musamman ma in suka samu kulawar jego. Kawai abin da za ka yi ka bi ta a hankali kamar daren farko ne, da haka za ku saba. Ya bi shawaran Ishak inda aka wuce wannan gurin kuwa. A kullum yakan gode wa Allah da kuma faɗa wa Mimi cewa shi fa gani yake kamar ba daga jikinta Mima ta fito ba, kuma ko cikinta bai nuna alamar wata halitta ta kwanta ba. A taƙaice dai Mimi tana cikin mata masu kyan jiki kenan. Wannan flat tumbin nata da yake masifar so a shafe yana nan dai ana masa gayo da ita. Nan suka ci gaba da renon Mima, duk sanda suka duba ka duba difin Bature, Mima ce a jiki. Anti Mami koyaushe a cikin aiken kayan Mima take, suna tsoron kar ta sake samun ciki. Hankalinsu ya kwanta da suka fahimci Mimi tana cikin irin mata masu tsaftar shayarwa, ma'ana wadda ba sa period in suna shayarwa. Don haka ne suka sake suka ci gaba da gurzon amarcinsu. Mima kyakkyawar yarinya ce ta gaske, kamanninta da Momi sai ƙara fita suke, amma yarinya ce siririya kamar Little, kamar yadda Little ɗin ta yi musu fata ta haifi irinta. Tana da sumar kai sosai kamar ta Mimi. Ta taso cikin farin jinin mutane, kowa son ta yake. Mimi dai kam dai tana Tsananin kau da kai ne akan Mima, kamar ba diyarta ba, kowa ya shaidi hakan ɗin. Tana da shekara 1 Anti Mimi ta aiko da kuɗi da kaya aka yi mata birthday a can garin Kano, gidansu na Sharaɗa, kuma kowa ya hallara, an kashe kuɗi sosai. Momi tun da aka haifi Mima, duk wanda zai yi ɗinki a cikin 'ya'yanta sai ta karɓi ragowar kayan nan ta ajiye wa Mima. Kafin ta cika shekara guda kuwa an tara mata kaya ya fi akwati biyu. Zuwan su garin Kano birthday kuwa, Momi ta ba wa mama kaya, ita kuma ta auna Mima, aka tsantsara mata dogayen riguna kala 30 masu jeluna, inda ta ajiye a gurinta, domin ta yi shirin ɗauke Mima ne saboda son ɗiyar da take fiye da duk 'ya'ya da jikokinta. Abun cikin kwai aka ce ya fi kwan daɗi. Wannan karan kuwa, a wannan karo kuɗin hayar gidanta yana zuwa gaba ɗaya kuwa ta ɗauka, ko shi mijin ɗin bai sani ba, ta bayar ta biya musu umura su shida, da ita da Fati, Mama, Momi, Little, Bature. Kana ta biya wasu kuɗi aka haɗa har da 'ya'yan Fati da Mima, domin Mimi a halin yanzu kuɗi take samu ta ko'ina, business ɗinta ya faɗaɗa. Har yanzu bata daina yi wa mom addu'ar fatan alkhairi ba, domin ita ce tushen komai. Ranar da Bature ya ji abin da Mimi ta yi kuwa, ya mata godiya tare da alkawarin soyayya sun fi cikin 80 lips. Momi kuwa ta kasa ɓoye farin cikinta kamar bata taɓa keta hazo ba. Duk inda ta je ko aka zo mata, zaka ji tana cewa, "Umra za mu je ni da Little da Fadima. Maryam matar Bature sai ta biya mana dukkanmu." Wannan karam matan babba su suka sake haukacewa, amma babu yadda suka iya, dole mama dai ta ɗauki jikanta suka wuce. An yi umra lafiya. Mimi ta sha addu'ar fatan gamawa da duniya lafiya a gurin duk wadda ta biya wa umra. Ba su jima da dawowa ba ta yi shirin yaye Mima. Ta faɗa wa mama ana ya gobe za ta yaye ta. Mama ta zo Abuja. Uzaifa ne ya kawo ta a motar ta suka kwana. Washe gari Juma'a ta ɗauki Mima za su tafi. Bature kamar zai yi kuka ya ce, "Allah sarki Mima, yanzu na daina ganin ki kenan sai takalman ki da keken ki." Mama ta ce, "To mara kunya, baka isa dai ka hana ni tafiya da ita ba. Don wannan yarinyar tun tana ciki aka min kyautar ta, dama jira nake a cire ta daga nono in tafi da ita." Mimi tana kallon su ta ce, "Mama, kamar yadda na yi alkawari a baya, na baki ita duniya da lahira, na san zaki mata kulawar da ko ni ba zan mata ba." "Haka ne uwata Maryam." Nan aka kwashe da dariya, aka kwashe kayan Mima tas, har kekenta aka zuba a mota. Da ƙyar aka ɓamɓare ta jikin Bature, tana kuka yana kuka suka shiga mota, kai suka tafi. Daga uban har yar sun ba wa mama tausayi. Nan ta ɗora mata san duniya, ta fara aka fara bata rubutun yaye da aka mata, ta jijjiga ta ta yi bacci. Mimi da Bature suka wuni a cikin wani irin yanayi, bata san tana son Mima ba sai a yanzu. Gaurancin Mima ne ya zo yake ta mata gizo a kunnuwa. Zuwa yamma ko zazzaɓi ya rufe ta, ga ciwon nono. Nan ya je gurin Ishak ya karɓo mata maganin ciwon nono wadda ya siyo musu ita da Farida a Singapore, domin ba a samun shi a nan Najeriya. Tana sha ta watsake. Zuwa dare ta yi mamakin ganin nononta da ba su faɗi ba, yana nan damdam da shi kamar bata haihu ba. Maganin na da kyau sosai, shi yasa ba ko ina ake samun sa ba. A can garin Kano Mima ta saki ranta saboda maganin danganan da ake bata. Ta yi ƙiba saboda kulawan da take samu na musamman. Tuni ta fara harkoki, ga yara a gida, ga kuma daɗi wadda duk abin da ya ci sai ya ba wa Mima, kuma kulawan da yake bata sosai. Ko shurin Mima aka yi a cikin gidan nan a rashin sani, to sai ya rama mata. Momi duk ƙarshen sati za ta turo a ɗauki Mima a kai mata ita ta kwana 2 a can. Kuma kullum Little tana bisa hanya, Momi tana cewa ta zai ta gano mata Mima, kar mama tana wannan haƙurin nata matan ba su dinga yi wa Mima mugun hali yadda suka yi wa Mimi. Duk sanda Little ta zo tana komawa Momi da saƙon ƙalau ta ga Mima za ta faɗa mata. Kuma tana ganin mama ba za ta bari a taɓa Mima ba, balle kuma a mata mugun abu, domin ba ta da haƙuri akan Mima ko kaɗan. Mima ‘yar gatan iyaye da kakanni, duk sanda ta je gidan Momi sai ta ɗauko kayan kwalliya, akwati guda, kit guda za a haɗa, kamar yadda Little ma take yadda take kiranta. Tana zauna ne tana ɗane fuska, ta ɗana fuskarta da kwalliya kamar yadda ta ga Little na yi. In Little ta farga da ɓarnan da take mata, sai dai ta dungure mata kai, in ta yi kuka ta lallashe ta. Mimi da Bature soyayya aka buɗe sabon shafi kamar farkon aurensu, amma fa planning na kalanda da ko Suka yi dan Bature ya ƙi yadda su yi ko allura ko kuma saka roba, ya ce duk hakan ma na da illa, kamar yadda Ishak ya faɗa masa hakan na da illa, don haka su bari kawai. Tafiya take cikin motarta, sanyin AC na dukanta, ta gaji likis. Sun yi muhamara mai zafi a kotu yau a wani shari'a, amma dai alhamdulillah ta yi nasara. Barista Maryam Al'amin kenan, wacce ta fara aiki shekara 3 da suka wuce a matsayin lauya mai zaman kanta, wacce ta fito daga camban Al'amin Memorial Chamber. Ita ce ta ƙirƙiro chamber ɗin, inda ta zuba lauyoyi irin ta ƙwararru a ƙoƙarinta na tunawa da babanta. Kowa ya santa kan aikinta, sunanta ya yi fice saboda tsayuwarta wajen ƙwato wa yaran da aka yi wa fyaɗe haƙƙinsu da kuma matan da mazajensu sukan sake su su bar su da wahalan 'ya'ya, wadda ta haƙiƙance wayan sakin aure shi ke mai da yara mara yawan sakin aure shi ke mai da yara mara sa tarbiyya da sauransu, marasa yin tilas. Daga nan kuma yake sa yara su yi ta ƙoƙarin abubuwan da ba haka ba, ko ta ina suna nema wa kansu abinci. Hakan kuma suna yawo kororo kororo, yana haifar da yawaitar fyaɗe. Duk wanda ya san Maryam to ya santa da sanyin hali da nutsuwa, amma irin wannan kes ɗin idan ya zo a gabanta to babu mutunci, tsayuwa take ta fafata ta yi ragargaza sai an yi ma wadda aka yi wa hukunci tukunna. Barista Mimi kenan, lauyan kare yara da mata, kuma lauyan mijinta Suleiman A. Aziz, domin komai nasa ita ce, dukiyarsa ita ce, duk wani abu mallakinsa ita ce take tsaye a kai, ita ce lauyansa. Ta shigo falo a gajiye, ta cire rigar su ta lauyoyi, sanye take da suit na riga da skirt, ta ɗora baby hijab a wuya. Nan ta rage kayan jikinta, ya rage daga ita sai shirt da skirt. Nan ta nufe shi, yana zaune kan kafet yana latsa system kamar yadda ya saba. Yana ganin ta ya ɗauke system ɗin akan cinyarsa don baiwa Mimi mazauninta. Take ko ta hau ta ɗare, yana cewa, "Sannu da zuwa, my love. Ya shari'ar taku? Na san dai kin yi nasara kamar yadda kika saba." Zare gilashin da ke idonta ta shafo kansa zuwa kumatunsa da yatsanta, ta kwanta kan kirjinsa, ta kewaye hannunta a kirjinsa, shi ma ya kewaye kugunta yana shafa gashinta. Ta ce, "Ya Bature, mun yi nasara kam, amma dai na sha wuya, na sha wuya, domin lauyan da gayan nan ya ɗauka yana da wayo, amma ƙarshe dai Allah dai ya ɗora ni a kansa. To masha Allah, mu je mu yi wanka, dama ke nake jira." Ta miƙe ya ɗauke ta, suna dariya suka yi bedroom. Kafin nan suka faɗa ban ɗaki, bathroom, don yin wanka. Sai da Mima ta yi shekara 5 sannan Mima ta samu ciki. Watan haihuwarta na tsayuwa ya ɗauki hutu, ita ma ta ɗauka, suka tafi Zamani. Ita can yake so ya kai ta ta haihu, domin ya ce ba za ta ƙara haihuwa a Najeriya ba tunda ta sha wahala wancan karo. Lokacin tana cikawa ya nuna saura kwana 9 ta haihu, su kuma saura kwana 7 su tafi kamar yadda aka yi a bizan su. Nan suka wuce Kano domin ta nan za su tashi. Tunda suka zo, kullum da daddare yan uwa da matansu suna shigowa. Bayan isha'i suke haɗuwa a babban falo a yi ta hira har 10n dare suke watsewa. Yau ma dai sun haɗu ana ta hira kamar yadda aka saba. Mimi na gefe, bata je taransan nan ba, gabaki ɗaya ta sa robar popcorn a gabanta tana ci, wadda ya zamo abincinta yanzu. Kullum sai an je Kwari an sayo mata mai madara. Cikinta ya yi wani irin mugun girma wadda ake gani kamar yan biyu ne. Tun jiya take jin ciwo, amma tana sharewa domin ta san wasa farin girki. Haihuwar Mima da haka ta fara, sai da ta kwana ta wuni sannan ta haihu. To yanzu wani irin azabar ciwon kwankwaso ne take ji, ko tsatsauran hiran ma ko sauraro ba yi take yi ba. Farida ta dube ta tace, "Bestie, yare ko jikin ne?" Kallonta ta yi ita ma cikin nan nata, domin kusan tare suka samu. Ta ce, "Ummu Jidda," haka take kiranta yanzu. "Babu komai dai, ina son zuwa toilet ne." Bature ya miƙe da sauri ya je ya ɗaga ta, dan in ta zauna ba ta iya tashi sai ya ɗaga ta, in kwanciya ta ba ta iya juyawa sai ya juya ta saboda girman ciki. Zai raka ta, tace, "Ka bar shi, zan fito, fitsari zan yi." Ta wuce ta tsugunna akan gwiwarta, nan ko ta yi goho, ba za ta iya tsugunnan fitsarin ba. Wani masifaffen fitsari take ji, amma ta kasa yi sai nishi. A can falo da suka ji shirun yayi yawa, Yasmin ta tashi ta bi ta, ta dawo da gudu ta ce da mutanen falo, "Wallahi haihuwa za ta yi." Bature ya wubi ya shige ɗaki, Audu kuma ya kira Fati a waya ya ce ta yi maza ta zo, Mimi na lebo. A lokacin da suka shigo kan bebi ya fito a gigi, sai rasa yadda zai yi. Ta ce, "Ya Bature, ka zare min bebin mana." Ya ce, "To ya ake, Maryam?" Ta ce, Kunnuwan duka biyu za ka haɗa ka dafe ka zaro. Yadda ta ce kuwa haka ya sai ga ƙaton ɗa namiji a kan tiles ɗin banɗaki. Suna nan a haka mahaifa ta faɗo, ita kuma sai ajiyar zuciya take, yana mata sannu, duk sun ɗame cikin jinin haihuwa duka. Fati ne ta iso ta shigo ciki ta sa safa ta taimaka wa mahaifa ya gama fitowa. Baby ya cika gida da ihu. Fati ta ce, "Ya Bature, to ai sai ka ɗan fita ka bamu guri in gyara su." Nan ya watsa mata harara ce, "Da Allah uwar iya ki yi mata duk abin da zaki mata a idona. Ni da na karɓi haihuwar." Tana jin haka ta ce, "To riƙe ta da kwarfi sauran jinin." Ya riƙe ta ta kwashe sauran jini. Mimi ta kalle ta ta ce, "Ya Fati, za a min ɗinki ko?" Ta ce, "A'a Mimi, ai baki ƙaru ba, to Allah ya baki da sauƙi." Mama da Momi suka iso tare da ke Audu ne ya kira su ya faɗa musu. Mama ne ta karɓi gyara inda Mimi ta karɓi gyara Mimi da Momi ta karɓi gyaran Mimi kai. Momi kuma tana yi wa bebi wanka. A cikin ƙanƙanin lokaci suka yi fes, gida ya ɗauki turaren wuta, aka fito da bebi su Yasmin ana ta ɗauka da sauran mutane. Farida cewa take, "Yadda Beste ta sha wuya ni, yadda Beste bata sha wuya ba, ni ma dai ba zan sha ba ko Ishak?" Ya ce mata, "Ƙwarai ko maman Jidda." Sai 12n dare suka watse. Ya shigo bedroom ɗin da suke ɗauke da Mima a hannunsa tana mai surutu. Su mama duk suna ciki. Ya nemi gefen su ya zauna inda Mimi ke shanti. Mima ta ɗane cinyarsa ta ce, "Abba, wai ƙanina ne daɗi na? Maman Abuja kuma mamana? Wai kai ne daɗi na? Maman Abuja kuma mamana?" Ya sumbace ta ce, "Eh, ni ne mana, shi yasa nake ce miki my lovely mommy. Amma wa ya faɗa miki?" Ta ce, "Yaya daɗi ne." Bature ya ce, "Kin ga wannan bebin kuma ƙaninki ne." Ta ce, "To daɗi na." Ya ɗauko bebi yana kallon sa kamar su ɗaya da shi sak, domin yaron yana jariri kamar su ɗaya da Bature ba bata ɓuya ba. Ya miƙe ya kwanta kan gadon, ya sa Mima da bebi a tsakaninsu da Mimi suka yi baccin su. Mama da Momi suka fita suka bar su a ɗaki. A taƙaice dai zuwa zamanin da ba a yi ba kenan, tunda abin da zai kai su zamani Allah ya kawo shi cikin sauƙi. Ranar suna yaro ya ci sunan Al'amin. Mimi ta yi kukan murna ba kaɗan ba na sunan babanta da ya saka mata, domin bata san da haka ba, tana kiransa da Abba. Rayuwa ta yi musu daɗi, inda Mimi ta zama attajira sosai, ko aikinta ya isa ya riƙe ta, balle business ɗin da take yi. Ya ga ta gawurta, ita kanta bata san adadin dukiyar da ke shigo mata ba. Duk sanda ta fidda zakka kuwa asibiti take zuwa ta gaida marasa lafiya a duk wadda suke da larura babu kuɗin magani ko aiki takan biya musu da dama. Ta daɗe da wannan buri a ba kaɗan ba a ranta tun tana ƙarama. Sai dai ka ga mutum ya rasa ransa ko ya nakasa akan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, shi yasa take zuwa asibiti ta kai zakka. A ɓangaren gidan Baffa kuwa an daidaita abubuwa dai kawai sai a hankali. Anti ta yi wani irin zazzaɓi mai zafin gaske da ya sa sanƙarau ya kama ta. Ta sha wuya sosai kafin ta tashi. Allah dai ya yi da ragowar shan ruwanta ne, ana ganin abin ya warke, amma sai da ta shekara 2 cis tana jinya, komai sai an mata. An sha wahala tun ‘ya'yanta na yi har suka gaji suka ƙyale, aka ɗauko mace matashiyar da za ta kula da ita domin babu manyan yara, duk sun yi aure sai ƙanana guda biyu. Mimi ita ce akan gaba wajen neman maganin anti da yawon asibiti, asibitoci manya na masu kuɗi, duk da ‘ya'yanta suna yi amma sun gaji sun ƙyale. Yayin dai Mimi ita ke hidimar kuɗi da komai. A ƙarshe dai ta warke ragal, abin daɗi kuma sai anti yanzu kan ta shirye ta wannan hanya, ta daina gaba da Mimi, ta nemi gafarar mama da Mimi akan duk mugun abin da ta musu, ta sanar ta nemi yafiya, ta kwantar da kai sosai domin yanzu ko magana bai dame ta ba. Sai kaga an taru an wuni ba tare da ta ce komai ba, sai dai ka ganta da tasbaha tana yawan istighfari. Umma ko ganin abokiyar burminta abin da Allah ya aiko mata da shi yasa ita ma ta yi saurin watsar da makaman yaƙin ta, ta nemi yafiyar kowa, aka zauna lafiya. Girma dai ya kama Babba, inda a matsayinsa yanzu ya girma, komai ya zo. A matsayinta na uwar gida ta ƙi komai da komai, yanzu ta ɗauko ta dawo ta ɗora wa mama komai. Ta riƙe gida sosai, tsakaninta da kowa girmamawa ce. Mama ita ce ƙaramar su, duk ta fi su sauƙin kai, ta ba su haɗin kai, gida ya yi daɗi ya yi kyau saboda kau da kai da haƙurin da take da shi, an zauna lafiya. Mimi ita ce attajira a gidan, kowa ya san da haka, babu wadda yake da ko rabin dukiyarta. In biki ya tashi takan sa a je shagonta na furnitures a ɗebo wa amarya kaya daidai da gidanta. Ta ɗauke wa Babba wannan nauyi. In kuma namiji ne zai haɗo Zai aure, za ta haɗo lefe ta kawo. Tuni ta gyara gida, ta sa AC, ta yi wa su mama kayan ɗaki iri ɗaya sak, ta ɗauko musu masu aiki wadatattu, ita ke biyan su in sun gama kowace duk mai girki za a yi. Babba kuwa aikin hajji ta biya masa ya je. Ranar kuwa har kuka sai da ya abin da na gaza yi miki yau ke kin yi mini, Maryam. Allah ya ji kan mahaifinku Aminu, Allah ya ji kansa. Mama ta kama ƙasa ita ma. Har private school sai da Mimi da Fati suka buɗe da sunan mama a Hotoro bayan layin su bayan ta yi ritaya da aiki, inda babba yakan ce, "Fadima, haihuwar ‘'ya'ya mata ta miki amfani, ‘'ya'yan da nake miki gori akan baki haifi namiji ba, gashi ‘'ya'ya mata sun cika miki gida da jikoki maza da mata." Fati yaranta huɗu duka maza, wannan shi ake kira da goron duma mai yaɗo. To madalla da haihuwar ‘'ya'ya mata. Duk sanda ya faɗi haka sai jikinsu Umma ya yi sanyi, da sun san don sun san da su yake wannan habaici. Mama ce ta ce da Allah ya daina tuno musu da baya, domin ko tuna baya ba alkhairi ba ne. Wannan karo shekarar Abba 3 Mimi ta yi wani ciki. Bature cewa ya gara ma su gama kar su jera da sun Mima. A cewarsa aure zai mata, tana ƙara secondary school zai aura wa Daɗi. Jidda kuma yar Ishak zai aura wa Adil ɗan Audu, inda ya haɗa kansu ya kai su jami'ar Madina suna karatu a can, da zaran sun gama a musu aure. Cikin tana da wata 7 suka je yawon buɗe ido, ƙasashe biyar suka je, inda da shi da Mima da Daɗi da Abba suka wuce Dubai, sai ƙasa ta ƙarshe suka yada zango. A Dubai suka fito, sun je wani shago da suka fito, sanye take da doguwar riga baƙa mai duwatsu fararen da farin hannu, rigar da mayafinta duk iri ɗaya ne. Ta yi kyau, ta ƙara haske saboda jin daɗin da yake kwanciya a jikinta. Tana riƙe da hannun Abba, shi kuma Bature na ɗauke da Mima yar shekara 9 wacce ta yi bacci a kafaɗarsa. Tafiya suke inda suka haɗu da Badaru, suka tsaya aka gaisa. Ya yi ƙiba sosai, sai ya ɗan dunƙule. Mimi ta yi mamakin ganinsa domin ta san a Singa yake kasuwanci, to me ya kawo shi Dubai, sarin kaya ko kuma menene? Hakan ko ya faɗa musu. Shi ma a ɓangaren sa dubanta yake, har abada ba zai daina da na sanin sakin Maryam ba. Ta ce, "Ka koma kenan, ka koma sai da kayan mata ne?" Ce, "Eh, tun da daɗewa, amma wancan kasuwancin ma ban bar shi ban, na taɓawa." Ya shafi kan Abba ya ce, "Masha Allah, wato Maryam tsautsayi da kuma rabon waɗannan kyawawan yaran da zaki haifa ne ya raba mu." Murmushi ta ta kauda zancen ta hanyar tambayar sa ‘'ya'yansa nawa, ya ce guda bakwai ne. Ta ce, "Bakwai?" Cikin mamaki ya ce, "Eh, bayan na fi na aure wata ‘'yar abokin Abba, to ita tana da biyu, na fi tana da biyar." Ta ce, "To Allah ya raya." Ya ce, "Amin." Mama ta tashi daga bacci ta juyo ta kalle su, ya ce, "‘Yan mata, ya sunanki?" Kamar an kunna rediyo ta fara zuba zance, "Sunana Halima Suleiman Aziz, Momi kuma tana kirana da momin mu ma sunanta Halima Suleiman. Mutanen gidanmu suna kirana da Mima. Aunty Little tana kirana, Aunty Little da friends ɗinta da friends ɗina na school suna ce min Pretty. Abba kuma yana ce mini Mima. Yayin da ya Daɗi kuma yana ce mini Lovely Tabdi. Daɗi na kuma yana ce min my lovely mommy." Mima ta daka mata tsawa tare da cewa, "Stop it, Mima. You talk so too much." Abba ma juyowa yayi kafin a tambaye shi sunan shi, yace, "Ni kuma sunana Al'amin Suleiman, ana ce min Abba. Mama na tana ce min Abba na, ya Mima tana ce mini broda." Mama ta ce, "Ni ma idan na samu ƙani zai dinga ce min ya Abba." Ya faɗi haka yana taɓa cikin momin shi, kunya ya kama ta, ta ture hannun shi. Badaru ya ce, "Masha Allah, to Allah ya raya ku ya baku ilimi mai amfani, ya sa ku yi koyi da kyawawan halayyar mahaifiyarku." Bature ya ja hannun Mima da Mimi suka yi gaba, ya ce da Badaru, "Amin." Amma kyakkyawan hali sun tsotsa a nonon uwarsu, so ko baka musu addu'a ba suna da shi. Badaru ya bi su da kallon sha'awa na yaran, ya ce ina ma a ce familin shi ne wannan, familin sun burge shi. Mimi kuwa suna yin gaba ta kalli Bature ta ce, "Me yasa kai haka?" Ya ce, "Mimi, ban taɓa ganin mutumin da ya min abu na kasa mantawa da shi irin Badaru ba. Ina jin tsanarsa da mugun haushinsa idan na tuno da shi ya fara sanin ki ya mace, sannan ya azabtar da ke wadda ya sa na kasa yafe masa." Ta fuskanci yanzu damuwarsa kishi ne kawai, kuma in shi ya fara sani na ya mace, amma ai kai na fara so a rayuwata. Ya juya ya kalle ta, ya haɗa kansu da nata, ya haɗo ‘'ya'yan nan nashi duka biyu ya rungume sai na jin ƙaunar su. Zaune suke kaf cikin ƙaton falon gida. Momi.
Falon gidan Momi birthday Daddy ake na cika shekara 75 a duniya, wadda Mimi da Yasmin suka shirya masa suka ɗau nauyi. Cikin ‘'ya'yan Momi babu wadda babu, har Anti Mami da take nesa ta zo, inda Mimi tana kusa da mama da Momi a zaune da ƙaton cikinta. An haɗa kayan rabo da kuma katuwar jaka da takarda mai ɗauke da hoton Daddy wacce za a raba an jima da yamma. Abba a kwance a cinyarta. Mima ne ta tsallako ta zo ita ma ta kwanta kan cinyarta. Abba ya fara tura kanta wai sai ta tashi, ta san mai cinyar ta tashi mai a cinyar mamansa. Mimi ta dinga ta ɗaga Mima daga jikinta tare da cewa, "To ki tashi mai a cinyar babana, kin hana shi sakewa." Anti Mami ta ce, "Mima, taho, kin ji mamana, ke ma banda abinki da nuna ko kukun asali usuli, menene na zuwa jikinta ki kwanta, ke da kike da iyaye da yawa, tsabar gata ma ke da kakanninki ma iyayenki ne." Mama ne ta dubi Mimi ta ce, "Mimi, anya ba za ki daina rungumar ɗan nan a cinye ba, kina fama da ƙaton ciki?" Ta shafi kan Abba ta ce, "Haba mama, babana ne fa, kuma duk kun fi son Mima, shi yasa ba za a mini kara akan babana ba, shi yasa ni ma nake lelen abina." Ta ce, "Ai shikenan." Audu ya shigo ya kalle su da shakiyanci ya ce, "Momi, gaskiya Momi ke kyakkyawa ce ta ƙarshe. Wallahi Momi ki ba ƙaramin kyakkyawa ba ce ke, kawai matsalar ki ɗaya da ya miki cikas, ke ɗin gajeriya ce, da a ce ke doguwa ce ko, wallahi da sai dai shugaban ƙasa ya aure ki, wallahi da sai dai shugaban ƙasa ya aure ki." Da kuwa ta yi masa ta ce, "To don ubanka, a haka ubanka ya ganni duk da gajarta na ya aure ni kuma na haifo dogo kamar ka." Suka sa dariya. Ya kalli Yasmin ya ce, "Honey, babu magana ne?" Harara ta yi masa cike da haushinsa da take ji ya mata wayo ne, ya cire mata robar planning ɗinta, gashi ya mata ciki. Rabonta da haihuwa tun Adil. Ya kaɗa kai ya fita. Momi ta riƙe haɓa ta ce, "Oh ni Halimatu, tun kana haifan ɗanka har ka haifi jikanka. Audu ya maida ni kaman kakarsa." Aka sa dariya. Fati ta ce, "Wallahi Momi, ya Audu da Lubuna halin su ɗaya, sun iya tsiya." Daidai lokacin Bature ya shigo kalle su, ya zauna kusa da Momi, ya dafa kafaɗanta, ya kwantar da kansa ya ce, "My lovely Mommy, ina alfahari da ke." Murmushi ta yi ta shafi kansa sai, "Ina son ka, my son." Ya dubi Mimi ya ce, "Ya kai Mimi love nawa?" Ta bashi amsa, Ya love kalau. Suka ci gaba da hira. Can ya sake kallon ta ya ce, "Barista Maryam, ya aka yi ne Injiniya Suleiman?" Dariya kawai suka sa. Ya tashi zai fita, sai da ya je bakin ƙofa ya ce, "Mimi," ya ce da Mimi, "Ya ne Hajiya Mairo, zan fita." Karo na uku ta sake bashi amsa da cewa, "To Malam Manu, a dawo lafiya." Ido ya zaro ya ce, "Lalle ma yarinyar nan ni kike cewa Malam Manu?" Ta yi fari da ido ta ce, "Ni ma me yasa kake ce min Mairo?" Dariya dukansu suka sa, kana kallon su cikin burgewa. Momi ta musu da kuwa ta ce, "Ta yaran zamani, sai kiran sunan iyayenmu kuke kai tsaye." Anti Mami ta ce, "To ai sai ki yi haƙuri Momi, Romeo da Juliet ne suke soyewa." Suka sake sa dariya. Anti Mami ta bi su da kallo suna burge ta. Bata taɓa yadda da true love yana aiki ba sai akan Bature da Mimi, kamar yadda Momi ta yi hasashe. A dalilin kasancewar Yasmin da Mimi da Yasmin ta goyi kyawawan halayya, kuma Mimi ta san yadda ta yi ta shiryar da Anti Mami da Yasmin suka dawo kamar da aka dawo zaman lafiya. Lamarin da yawa Audu da Momi da kowa na family daɗi kenan, kowa na son su suke kuwa, har da Anti Mami da Yasmin, wadda duka duka ɗan Hamza nake cewa tammat bihamdillah, alhamdulillahi ala kulli halin, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Duka duka nan na kawo ƙarshen labarin al'amarin Maryam, rayuwar Maryam. Huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba wanda ban san sunan shi ba, amma dai zai zo muku nan ba da jimawa ba. A madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a huta lafiya.